Yau huɗubanmu tana ko wata matsala daga cikin matsalolin aƙida. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin matsaloli na aƙida akwai matsalar tawassul, matsalar tawassuli, wato kamun ƙafa. Malam ya ce, wato waɗannan bayanai malaman sunna sun yi mana bayanai masu gamsarwa game da wannan matsala a cikin littattafansu na aƙida. Tawassuli dai abu na farko yana kasancewa ne da waɗanda an raye, su aka tawassuli da su, waɗanda suke raye, suna raye bisa gaban ƙasa, ko kuma suna raye lokacin da za a yi tawassulin da su. Ba ana tawassuli ne da waɗanda suka mutu ba, waɗanda suka mutu ba a tawassuli da su. Amma akwai wasu hadisai da ibban hadisai waɗanda suka zo suna magana akan tawassul, waɗanda su ‘yan bid'a waɗanda ke halitta tawassuli da kowane nau'i daga cikin nau'o'in tawassuli suna kawo hujja ne da waɗannan hadisan. Suna barin hadisai ingantattu waɗanda ke da ma'ana bayyane, waɗanda ke magana akan tawassuli, kamar hadisan da ke magana ga tawassuli da sunayen Allah da sifofin Allah. Kaga waɗannan hadisai suna nan da yawa kuma ƙarara suke bayani akan haliccin tawassuli da sunayen Allah. Akwai hadisai da ayoyi masu magana akan tawassuli da sunayen Allah da sifofin shi, da kuma yin tawassuli da ayyukan mutum na ƙwarai. Wannan shi ma wani nau'i ne daga cikin nau'o'in tawassuli wanda shari'a ta yarda da shi. Mutum ya yi tawassuli da aiki ne na ƙwarai wanda ya yi saboda Allah don neman buƙatar shiga Allah ta biya, to sai shi tawassuli da wannan aikin na ƙwarai wanda ya yi, wanda kuma ya san ya yi shi da ikhlasi saboda Allah. Sannan tawassuli da neman addu'a ga masu rai waɗanda suke salihai, mutanen kirki, shi ma wannan nau'i ne na tawassuli wanda shari'a ta yarda da shi. Ka nemi mutumin kirki, ko annabi ko wani wanda ba annabi ba, lokacin da yana raye sai ka neme shi cewa ya yi maka addu'a ga buƙatarka. To ko su hita batun waɗannan hadisan waɗanda suka zo ingantattu masu magana tawassuli da sunayen Allah da sifofin Allah, masu magana akan tawassuli da ayyukan mutum na kirki, masu magana akan tawassuli da neman addu'an mutumin kirki, ko kuma su zo suna tawilin su ba yadda ake nuhi da su ba, kamar yadda suka tawilin neman da Umar ibn al-Khattabi yayi ma Abbas ɗan Abdul Muttalib, ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, neman da Umar ya yi mishi cewa ya yi musu addu'a don a samu sabkar ruwan sama, saboda an samu matsala ta fari. Ya samu Abbas, ya ce Abbas ya zo ya yi addu'a, an ka fita da shi wajen roƙon ruwa, ya yi addu'a don Allah ya ba da ruwan sama. Shi ko Umar da ya zo wajen tashi addu'a, don abin da yaka buƙata Abbas ya yi addu'a, shi kuma ainihin Umar ɗin ya yi. To, a Umar da ya zo wurin tashi addu'a, Umar bin al-Khattabi sai ke cewa, ya Allah, mun kasance muna tawassuli da annabinmu sai ka shayar da mu ruwa. Yanzu ko ga mu muna tawassuli da ammin annabin mu, ya Allah ka shayar da mu ruwa. Anas mariwayacin hadisin ya ce sai ko a shayar da ruwa, sai a shayar da sahabbai ruwa. To wanga hadisin fa ‘yan bid'a sun kai tawilin shi, suka ɗauke shi daga ma'anar shi wadda take ƙarara, sun ka mai da shi cikin tawassulin can na bid'a, shine tawassuli da zatin annabi ko tawassuli da alfarma annabi ko matsayin annabi ko darajar shi, wanda yake wannan tawassuli ne na bid'a da annabi yana raye da ya mutu duka ba a yin wannan tawassuli. Bai halitta ga musulmi ya yi addu'a ya ce Allah don annabinka ba, bai halitta ba. Da mutum ya yi irin wannan addu'a, to ya tashi daga ainihin ahlus sunna, ya zan ɗan bid'a, ya samu wani suna wanda ya dace da shi cewa ɗan bid'a ne. Ɗan bid'a ɗaya ka irin wanga tawassuli: Allah don annabawanka, Allah don mala'ikunka, Allah don mala'ikatul muqarrabuna, Allah don auliya'ullahi, Allah don aljannu, don jinnu nasibina, Allah don dutsen Uhudu da dutsen wa, Allah don Ka'aba, don Safa da Marwa, Allah don Mash'arul Harami, Allah don kaza, Allah don Mina, Allah don mi. To waɗanda gada kawar su Allah don muƙama Ibrahima, har da littattafai suka tawassuli da su, Allah don lawali da muƙama, jakin banza la'ananni, wai don lawali da muƙama. To muƙama ba littafin dirama na ba, dirama ce da ma a cikin muƙama ai kwaikwayo ta, wasan kwaikwayo ta. Kuma shi na suka roƙon Allah wai don lawali da muƙama. Suka ce to fa abin da ya sa shi mai lawali, uwa tai da ta zaye shi ba ta taɓa ba shi nono ba sai ta yi alwala, ta yi raka'a ɗaya biyu, sannan ta zo ta ba shi nono. To wasa ta a tambaya wasa ta, in wasu ta zama haka na ai ta zan yar bid'a don ba a ce ta yi ba. To bid'a kaka yabon shi da ita don uwa ta tana yar bid'a? In gaskiya ne, ai ba a yabon mutum da bid'a. Wai shi addalilin aka tawassuli Allah don lawali da muƙama, shi ko mai muƙama waliyan Allah na, shi kenan sai a yi tawassuli da shi. To sun ka ɗauke wancan tawassulin na Umar ɗan Khattab wanda ya yi da Abbas bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nemi Abbas ya yi ainihin addu'a don Allah ya bayar da ruwa. Ya je wajen addu'a shi yana cewa, ya Allah, mun kasance muna tawassuli da annabinmu, yanzu ko ga mu muna tawassuli da ammin annabinmu shine Abbas, ya Allah ka shayar da mu ruwa. Ana zai ce sai a shayar da su ruwa, sai Allah ya kawo ruwa. To wannan tawassulin lalle hadisin ingantacce ne, amma sun ɗauke ma'anar hadisin daga ma'anar shi wadda take bayyananna a wajen ahlus sunna, sai sun ka bashi da tasu ma'ana ta daban. Kun san ma'anar da sun ka bashi? Wai me yasa Abdullahi Umar, misa Umar ya bai yi tawassuli da annabi ba, ya dawo ga tawassuli da Abbas? Maimakon su faɗi ƙarara cewa don annabi sadda aka tawassuli da shi yana da rai, yanzu ko ya mutu, kuma addu'a ta aka nema gare shi, yanzu ko bai iya yin addu'a don ya riga ya mutu. Idza mata al-insanu in qata amaluhu illa min salasin: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. To maimakon su ce shi yasa Umar ya kauce daga manzon Allah don ba a iya yi da shi yanzu, addu'a ta suka nema ga annabi sanda yana dare, yanzu ko ya mutu bai iyawa, bai iya addu'a, kuma kun mutu bai iya addu'a. To maimakon su haɗe haka, sai suka yi abin da za su ruɗar da jahilai, su ɓata ma jahilai aƙida, su sa su bisa ga bid'a.
Sai suka ce wannan wa hadha yadullu ala jawazi talabi min al-mafdul ma'a wujud al-fadil. Wai dalilin da Umar ya yi haka, wannan ya zama dalili akan cewa ya halitta a nema ga wanda an kafiya tare da samun ga wanda ya fi shi. Wai ba addu'a Annabi abba iya yi ba, shi yasa abba su nemi addu'a ga Annabi ba. A'a, haliccin nema ga wanda bai kai ga Annabi ba ne, shi yasa sun ka dawo ga ainihin Abbas. Kaga wanga ƙarya ce, ba shi ne manufar ba. A'a, abin da yasa Umar ya kauce da tare da sauran sahabbai muhajiri na wal ansaru duka zan ya kauce matawassuli da Annabi na neman addu'a dai, don ko ya san Annabi yanzu bai iya addu'a, ya bar duniya, shi yasa ya koma ga ammin Annabi, shine Abbas, saboda zama na musulmi kuma ahlul baiti, makusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daraja biyu gare shi. Gashi dai musulmi mumini, sannan gashi cikin ahlul baiti, makusancin Annabi, ɗan uwan Annabi, annin manzon Allah, shi da baban manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya. Anna ilm anna ammal insani sinwu abihi, dama annin mutum to tawayan baban shi na. To su haɗi haka, ba su iya faɗin haka, saboda idan sun ka faɗi haka to sun rosa hanyar su ta bidiya, sun rosa tawassulin su na bidiya, sai suka zo suna ƙarya. To wannan tawassuli wanda wato an Umar ya yi da Annabi da Abdullahi da Abbas, wato wannan tawassuli, wannan hadisin suna tawilin shi ne, suna ɓata ma'anar shi. Eh? Suka neme shi yayi addu'a Allah saukar da ruwa, bai nema ba shi Umar daga manzon Allah ba bayan mutuwar manzon Allah. Sai ‘yan bid'a sun kace hadha ya dullu ala jawazi talabi min al-mafduli ma wujud al-fadil. In ji ‘yan bid'a, wannan yana nuna me? Yana nuna ya halitta a nema daga wanda an kafiya tare da samun wanda ya fi shi. Zalika mablaghuhum min al-ilm. Iyaka ilimin kenan. Dama shi dan bid'a ramin shi dan gajere ne, ilimin shi dan gajeren ilimi ne, don Allah bai bari ne ya gane. Sasarfu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi, yatakabbaruna fil ardi bighairi mi ha yatakabbaruna fil ardi ha zan juyar daga ayoyin, muna juyarwa daga ayoyin waɗannan da ke girman kai, waɗanda ke girman kai cikin ƙasa ba tare da dalili ba. To su yan bid'a suna cikin allazina yatakabbaruna fil ardi, don haka Allah bai barin su su gane Alqur'ani, Allah bai barin su su gane hadisin Annabi gaske ganewa yadda ahlus sunna suke ganewa. Don haka kullun shedan ya riga ya yi musu fitsari a cikin kunne, yan bid'a sun riga sun yi musu tusa a kunnen su, ba su iya gane gaskiya. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim aqfaluha? Zukatan suna kulle, ba a ganewa. In an shekara faɗi ba su ganewa, don an riga an ɗibga musu tusa cikin kunne. Jahilan malamai masu kaman malamai amma jahilai sun ɗibga musu tusa a cikin kunnensu, tusa ta liƙe musu kunne. Lamma fasal jahalu fi azanihim, lamma fasal juhalu fi azanihim a amauhu duna tadabburil qur'an. Jahilai lokacin da suka yi musu tusa ga kunnensu, sai suka makabtar da su daga fahimtar Alqur'ani, ba su gane Alqur'ani, ba su ganewa. In qulta qala Allahu qala rasuluhu fa yaqulu jahalan aina qawlu fulan. In ka ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, to ina maganar mallan wani? Su maganar mallan wani adda muhimmanci gare su, ba ta Annabi ba, ba ta Allah ba. Don ka ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, su ba su gamsuwa ba, ba su gamsuwa. Su babu abin da ka gamsar da su wace a ce musu mallan wani ya ce, cikin mallaman da suke girmamawa. Don ko jahilci kawai. Fa yaqulu jahalan aina qawlu fulan. Don jahilci zaka yi zuwa cewa to ina maganar mallan wani?
Wai mi mai risala ya ce, wai mi mai mukhtasar ya ce, wai mi Imamu Malik ya ce, su an ce musu Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ba su gamsu ba. Ba hujja suke nema ba. Don ko wanda ke nuhin hujja, to ai Alqur'ani ya ishe shi, kamar da wani magabaci yake faɗa: wa man arada al-hujja fa innal qur'ana yakfi. Duk mai son hujja, to Qur'ani ya ishe shi. Wa man arada mughisan fallahu yakfi. Wanda ka son mai ceto, wanda ke agaji, to ai manzon Allah ya ishe shi. Allah ya ishi zamanai mughis. Babu wani mughis wanda ya kai ga Allah. Wa man arada mughisan fallahu yakfi. Wa man arada wa'izan fal mautu yakfihi. Wanda ke nuhin mai wa'azi, wa'azi ya kaso, to ai mutuwa ya ishe shi wa'azi. Wa man lam yakfihi min zalika shay'un fa inna an-nara takfihi. Wanda ko waɗanga abubuwa guda uku wani abu bai wadatar da shi ba, Qur'ani bai ishe shi hujja ba, Allah bai isa ya zama mai agaji gare shi ba, sai ya nemi agaji ga wani. Mutuwa bata isa ta zama wa'azi gare shi ba, to wannan babu abin da ka isa ta in ba wuta ba. Fannaru ta kafi. To wannan abin da su suka ta yi a kai kenan. Kaga sai suka ɗauke hadisin daga ma'ana ta yi. Me an ma'ana hadisin? Da sadda annabi yana raye, in an ka samu hwari suna zuwa su roƙi annabi, annabi ya roƙi ruwa, su yi tawassuli da annabi, ma'ana da addu'a annabi. Allahumma inna kunna natawassal bi nabiyika, ay natawassalu bi du'a'i nabiyika, la bi zati nabiyika, la bi jahi nabiyika, la bi hurmati nabiyika, la bi haqqi nabiyika, bal bi du'a'i nabiyika. Allah, muna tawassuli da addu'a annabinka kenan sanda yana raye. Yanzu ko annabinka baya iya addu'a, yanzu gawa muka tawassuli? Mun zo muna tawassuli da ammin annabinka Abbas, ya Allah ka shayar da mu ruwa, sai a shayar da su ruwa. Wannan hadisin sai suka ɗauki wata ma'ana ta ‘yan bid'a suka bashi, wai haliccin nema ga wanda an kafiya ne tare da ainihin samun wanda ya fi shi, maimakon cewa a'a, wancan abin da aka yi ma annabi na neman addu'a yanzu muta'azzirun la yumkinu, abu ne wanda bai yiwa yanzu a nemi addu'a ga annabi don bai iyawa. Tunda ko bai iyawa ya mutu, to ba a neman ta gare shi. Shi yasa sun ka dawo ga wanda an raye, wanda ka iyawa shine Abbas. Malai ce to ai malamai sun bayyana cewa to ai wannan kure ne, wagga fahimtar tasu ga wanga hadisin, in dai haka suka fahimta, in dai ba son raina suka bi ba, to in ganewa ta ba su gane hadisin ba, ba su gane hadisin ba. Saboda Allah yana cewa wama yastawil ahya'u wal amwatu, ai masu rai ba su zama daidai da matattu. Wannan Allah ya faɗa ko, mai rai da matacce ba su zama daidai. Haka ne ko? Allah ya faɗi gaskiya. Shin mai rai bai daidaita da wanda ya mutu? Ba su daidai? Ai wannan komi jahilcin kafin haka ne. Don ko mai rai shina abubuwan da matacce bai iya yin su. Mai rai na addu'a, mai rai yana sallah, mai rai yana azumi, mai rai yana hajji, mai rai yana bayan gari, mai rai yana fitsari, mai rai yana cin abinci, mai rai yana shan ruwa, mai rai yana kashi da mine ne. Duk waɗanda abubuwa na waɗanda mai rai ka yi amma matacce bai iya yin su. Ko akwai wanda ka yi su ya mutu ba ya mutu? Inda ko da matacce da mai rai duk ɗaya ne, ai da sahabbai ba su bar sallah baya ga manzon Allah sun ka naɗa wani limami ba. Da yadda yaka ba wa sallah sai da yana raye, yanzu ma sai su zo ga kabari ne su yi ƙulla sau don annabi ba su sallah. Ashe sun san bai yiwa, don haka sun ka naɗa wani liman wanda zai rinka ba su sallah, kuma ya ci gaba da ba su sallah tare da annabi ka ba su sallah. Ashe kenan lalle la yastahawil amwatu al ahya wal amwatu, lalle da matattu da masu rai za su daidaita.
Inda neman addu'a daga wanda ya mutu ja'izi ne, da ya halitta, to da wa ya kamata ya yi? Da sahabbai sun fara yi, da sahabbai sun yi ko da so ɗaya ne. To amma an samu ko da so ɗaya wani sahabi ƙwara ɗaya ya yi addu'a, ya nemi addu'a ga Annabi bayan mutuwar shi? Duk buƙatun da ga sahabbai na neman addu'a, akwai wani sahabi ƙwara guda wanda ya nemi addu'ar Annabi bayan mutuwar Annabi ko da so ɗaya ne? Kun ga ba a samu ba, ko da sahabi ɗaya. To ballai dai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine mafificin halittu, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gabatar da shi bisa ga kowa daga cikin talikan Allah, ya wajabta shi ne za a yi koyi da shi. To manzon Allah bai karantar da a nemi addu'a ga wanda ya mutu ba, saboda mi? Su ko sahabbai ba su yi ba, ko ƙwara ɗaya daga cikin sahabbai ba su yi ba, don su sahabbai ba jakuna ne takwallai ba irin waɗanda 'yan bidi'a ba. Sun sani cewa wato abu ne wanda bai yiwa gare su su zo su nemi addu'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya mutu. Kai hatta da sallama, wagga sallama, wato Annabi bai jin da sai bayan an yi da saƙonta zuwa gare shi. Waka yi da saƙon sallamar da musulmi ka yi ma Annabi? Mala'ikun Allah. Saboda shi Annabi ne ya faɗa, ya ce Allah yana da mala'iku masu sintiri, suna yawo a cikin ƙasa, suna iyar da saƙon sallama ta al'umma ta zuwa gare ni. Ku ji wannan magana ta Annabi. Allah yana da mala'iku masu sintiri cikin ƙasa don su ɗauki sallamar da al'umma ta kai mini, su kai min saƙon wannan sallama. In wani daga cikin al'ummar Annabi ya yi ma Annabi sallama, to akwai mala'ikin da zai ɗauki wannan sallama ya zo ga Annabi bayan Allah ya maida mishi rai ne, sai ya ida mai saƙon wannan sallama. Wani ya yi ma sallama, assalamu alaikum, sai ya maida sallama. Sahabbai sun sani, Allah ya da su, cewa manzon Allah ba ya da ikon ya yi masu addu'a bayan ya ciranta ilar rafiqil a'la, saboda cewar da ya yi shi da kai ne, ya ce idza mata al-insanu in qada amaluhu illa min salat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya shigo cikin idza mata al-insanu, don shi mutum ne kuma mai mutuwa ne. Saboda mi? Saboda hadisin da wato saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne. Allah madaukakin sarki ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Eh? Kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne, kowa mai mutuwa ne. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowa zai ɗanɗani mutuwa. Don haka Annabi ya ce idza matal insanu, Annabi kuma insan ne, kuma Annabi mai mutuwa ne, kuma ya mutu din, kuma aikin shi ya yanke kamar yadda na kowa ya yanke. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani manzon Allah daga cikin annabawan Allah, wato jikunkunansu suna wanzuwa, ba su ruɓewa cikin ƙasa, kamar yadda wasu suka ruɓewa ƙasa ta canye. To su manzannin Allah ƙasa ba ta cin naman, saboda cewar da Annabi ya yi, inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Allah ya haramta ma ƙasa ta ci jikunkunan annabawa, naman annabawa ƙasa ba ta ci. Don haka kowane annabi yadda aka sa shi yana nan haka nan lafiya lau har ranar da za a tada shi. Shi a bambancin annabawa da sauran mutane. Su ko sauran mutane ƙasa tana cin komi nasu, Illa ajabu zambi, sai dai waɗanda Allah ya keɓe ma ƙasa, su ma waɗanda Allah ya hana ƙasa ta ci naman su. Amma shi annabi ya haɗu sukan annabawa ƙasa ba ta ci naman su gaba ɗai. To amma rayuwar kan ta riga ta fita, kuma aikin su ya riga ya yanke, ba su sallah, ba su addu'a, ba su azumi, ba su hajji, duk ayyuka ibada sun riga sun yanke. Sai dai uku ɗin nan kawai waɗanda annabi ya ambata, su kuma ladar su annan tana gudana gare su. ‘Yan uwa musulmi, rayuwar annabi cikin kabarin shi rayuwa ce ta musamman, rayuwa ce ta barzakh, kuma wadda ta keɓanta ga rayuwar barzakh, ba irin rayuwar duniya ba. Ana maida ma annabi ruhi ne, rai ne, lokacin da mala'iku ka ida mai sallama al'ummar shi. Ana maida annabi ran shi wannan lokacin. Kuma annabi ɗaya na a haka nan, shi ɗai ne in al'ummar shi sun kai mai sallama duk inda suke. In kana nan Sokoto kai yi ma annabi sallama, mala'iku na nan da ka jiran kai sallama nan su ɗauke ta, su zo su isko annabi wurin kabarin shi, Allah ya maida mishi rai ne su da saƙon wannan sallama gare. Ba kamar yadda jahilai kai ba, inda mutum zai na haji, to ga gaisuwa ta nan ka kai manzo Allah. Jahili ne, bai san addini ba, shi yasa ake cewa haka nan. A tun kamin ya tafi aikin haji, ai mala'iku na nan masu jiran kai ma annabi sallama, su ɗauka su kai mai, ba sai ka ba da saƙon gaisuwar ba. Da ka ji mutum na cewa ka ida sallama ta ga annabi, jahili ne, bai san abin da yake yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a maida mai rai ne don mala'iku su ida mishi sallama al'ummar shi, koyo shi an kai sallama. Shi sa annabi ka ce ga ku sanya kabari na wurin idi, wurin da za ku rinka taruwa, kamar yadda an kamar da kabarin Shehu Usman wurin idi. Jama'a, ku ji yadda aka cincirindo ana taro wurin kabarin Shehu. Kun san Shehu bai da waɗanda na kirki suna gade shi, ɗaya ya kawo haka nan. Jikokin Shehu ba su gade shi ga addini ba, illa kawai abin da suke ci, wai su suna nan suna ci da albarkar Shehu, suna nan suna cin albarkar Shehu. Wai kuma albarkar Shehu wagga duniya ita ce albarkar Shehu? Ai albarkar Shehu ta addini ce. Ya yi jihadi, ya yi karantarwa, ya yi da saƙon Allah, ya tsayar da shari'a ta musulunci. Ai shi ne albarkar Shehu, rubuce-rubucen da ya na addini. Ba ku karatun ko guda daga cikin littafan shi, amma kuma albarkar Shehu kuke ci saboda jahilci. To irin taron da aka yi ga kabarin Shehu, abin ya hurce hankali, musamman lokacin sallar layya, lokacin hajji. Wai bana hukuna ji ɗan midiya suna hira da su masu kula da hubbarin. Shi wannan da ake hira da shi yake cewa ai ko ina ana tahowa don ziyarar wannan bawan Allah, wannan talibin. Kuma duk wanda bai samu tahowa aikin hajji ba, to in ya taho yayi hajji, yayi ziyarar Shehu, kamar yayi hajji, kamar yayi hajji. To duk duniya Allah babu inda aka hajji banda Makka. Ko Madina ba a hajji. Ko zuwan ka Madina bai da alaka da aikin hajjin ka, balle a yi hajji a Madina. In ka zo Makka ka yi hajjin ka, ka taho ka kayo gida, ka yi hajji lafiya lau, hajjin ka bai da ko na ƙasi ko gibi, lafiya lau hajjin ka yake. Don ka san zuwan ka Madina bai da alaka da aikin hajjin ka. In ka tahi ka je tsuntsu biyu da duci guda, ka ziyarci ɗaya daga cikin masallatai guda uku da annabi ya ba da dama a yi tafiya a ziyarto su, su ne masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma muddin manufarka ta zama ziyarar kabarin manzo Allah ta kai ka Madina, to wallahi yawon banza ka yi, manufarka ta lalace. An ce ka tafi don ka ziyarci masallacin manzo Allah, kai ko ka tafi don ka ziyarci kabarin manzo Allah. Ni kai kenan yawo ɗai kai, kayi kashin kuɗi, ka za almubazziri. Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Almubazzari kake, kuɗi kashin su banza kai, ka ɓata lokacinka, ka nemi kuɗi maimakon ka yi aikin haji, wai ka nemi kuɗi don ka zo ka ziyarci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu hadisi ƙwara tal wanda ya keɓe kabarin manzo Allah da ziyara. Hadisi guda tal wanda ya ce a tafi a ziyarci kabarin manzo Allah, babu.
Don haka in ka tahi daga wani gari, ka tahi wani gari, ka tahi Madina don ka ziyarci kabarin manzo Allah, to sunan ka ɗan wahala, ɗan yawon banza kake, yawon banza ka tahi. Don ziyarar kabarin manzon Allah ba sunna ta wadda manzon Allah ya sunnanta ba, sai dai ya zo cikin umumin kaburra: kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur fazuruha fa innaha tuzakkiru al-akhirah. To cikin umumi ya shigo, amma a keɓe kabarin annabi da ziyara, cewa akwai wata falala ga ziyarar kabarin annabi, babu hadisi ko ɗaya, ƙarya ne. Man hajja falam yazurni faqad jafani, ƙarya ce. Wanda duk yayi haji bai ziyarce ni ba, ya min jafa'i, ƙarya ne. Ya min wulakanci, ƙarya ne. Man zarani ba'da mamati faka annama zarani, man zarani ba'da mamati faka annama zarani wa ana hayyun ko fi hayati. Wanda ya ziyarce ni bayan wai na mutu, kamar wanda ya ziyarce ni na ina da kaji ƙarya. Shin wanda ya ziyarci annabi yana raye, ni an matsayi ne? Yana mumini, ya yi imani da annabi, ya zo ya ziyarce shi, kuma har ya mutu bai ridda ba, ko da ya ridda ya dawo cikin musulunci ya mutu musulmi, me ya suna wannan mutum? Sahabi annabi. To yanzu in ka ziyarci kabarin annabi ka koma sahabi annabi ga wanga hadisin da suke kawa na ƙarya. To akwai wanda zai zo ɗan baya ya daidai da sahabin manzo Allah? Annabi ya ce: la tasubbu ashabi, fa wallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balaga mudda ahadihim wala nasibahu. Ɗayan ku da zai ciyar da kwatankacin dutsen Uhud zinariya zalla, ba zai kai ga mudun ɗayan su ba, su sahabban nan, na alkama ko na dabino ko na shayar, ko ma nisfin mudun ba zai kai gare shi ba. To a ce wai yau in ka ziyarci kabarin annabi, duk darajar ga da sahabban annabi duk ka same ta, ka san wannan ƙarya ce. Su sahabban annabi da suka ba da rayuwarsu don suka yi karantiya don addinin musulunci ya ɗaukaka, don addinin musulunci ya tsaya, aka ta yaƙin Uhud an ka suka yi shahada da yawan su, aka je yaƙin Hunainu da yawa suka yi shahada, aka zo yaƙin Badar da su suka yi karabkiya, Allah ya ba da nasara akan arna. Wai duk wannan karabkiyar da waɗannan jihadodin da suka yi, yau in ka ziyarci kabarin annabi ka koma kamar waɗannan sahabban. Ka san dai wannan ƙarya ce. Wa malakum kaifa tahkumun? Ka san wanga ɗanyen hukunci ne, ɗanyen hukunci na kai. Wallahi babu abin da wani ɗan baya zai yi wanda zai kai ga darajar sahabban annabi, babu da babu shi. Komi yayi bai kai ga darajar sahabban annabi. Huta da cewa man zarani ba adama mati faka annama zarani fi hayati, ƙarya ce kai musallamatul kaza, ƙarya kake yi. Hadisin ka na ƙarya ne. Wallahi annabi bai ko san da wannan hadisin ba, bale a ce annabi ya ruwaito shi, annabi ya faɗe shi, ko sanin hadisin bai ba. To kun ga wannan hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutumin da zai yi sallama gare ni face Allah ya maida mini raina har in maida mini sallama. Abinda annabi ya ce kenan. Ashe kaga annabi ko sallama al'umma ta bai ji sai in an ida mai saƙon da. Amma in kana kusa ga annabi kai mai sallama yana ji. In kana nesa ga annabi bai jin ka sai in mala'iku sun doka sun kai mai. To abin da an mafhumi wannan hadisi cewa manzo Allah baya jin sallama kuma bai mai da sallama sai bayan an maida mishi rai ne. Wannan mai da rai don a karɓa sallama abu ne wanda yake ɓantu ga annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai adda wannan. Wannan na annabi ne shi kaɗai. Amma kai ba za a maida maka ranka don ka karɓa sallama kowa ba. Kuma rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kabarin shi ba kamar rayuwar mu bace ba wadda muka yi a bayan ƙasa ba. Inda ko ta kasance haka, rayuwar annabi a cikin kabarin shi tana daidai da rayuwar da muka yi a bayan ƙasa, to da sahabban annabi da ba su bar sallah bayan shi ba, da suna nan suna sallah baya.
Iyaka in lokacin azhar yayi, a zo a yi kiran sallah, a yi sahu bayan annabi, a yi sallah. Inda haka ne, yadda suka sallah bayan annabi sadda yana raye, da sun ci gaba da sallah bayan annabi bayan mutuwa ɗaya, inda rayuwar shi ta cikin kabari irin rayuwar mu ta wadda muka yi bayan ƙasa. Amma sai sun ka naɗa limamin da zai ba su sallah matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma da sun koma ma annabi ga duk abin da sun kai saɓani gare shi, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, da sun koma ga manzon Allah in sun ka samu saɓani, annabi ya kwance musu rikici, ya warware musu rikicin su, ya raba musu gardama. Amma da ɗaya baka ji an ce sahabbai sun koma ga kabarin annabi suna nema a kwance musu wani saɓani ba. A'a, me suke yi? Sai dai su mai da saɓanin nan zuwa ga littafin Ubangijinsu Alƙur'ani da sunna annabinsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wurin kabarin annabi za su zo su tambaye shi, "Annabi, muna da saɓani game da abu kaza, annabi ka yi mana bayani." Ba a taɓa samun wani sahabi ko sahabbai sun tafi wurin annabi da niyyar wannan. Don haka wannan ya nuna muna mi rayuwar annabi a cikin kabari ba irin rayuwar gata tamu wadda muka yi bayan ƙasa ba, ba irin ta bace. Akwai ta rayuwar ta barzafa akwai, amma ba irin rayuwar duniya ba ce, wanda yake shine wajibi a fahimta. Allah ya fahimtar da mu, kuma Allah ya ganar da mu, Allah ya mai da mu bisa ga abin da ya karantar da mu a littafin shi da sunan manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma don waɗannan abubuwa suna faruwa ne akan abin da ahlus sunna suka yi na barin aikin da ya kamata su yi. Ahlus sunna su daidai su tashi su wayar da kawunan mutane akan matsala, amma ina, ba su yi. In kaga suna goggoriyo, suna karnanta akan duniya, kaga ko al'amari ya lalace. Maimakon su tashi su ba da lokacin su ga karantar da mutane addini, su yi kira zuwa ga addini, su shiga ƙauyuka da dazuzzuka da ko'ina su kira zuwa ga addini. Amma yau abin da kawai suke so su dai a ji daɗi, shi kenan. Amma wahala ko ta yadda akan addini ba su iya ɗauka. Kana ahlus sunna ba ka iya ɗaukar wahala akan addini, ina amfanin zaman ka ahlus sunna? Ba annabi ne ya tayi wa'azi Ɗa'ifa an ka jeho shi ba, aka yi mai roƙi, jini na zuba haka dugadugan shi. Kai ba ka iya ɗaukar wahala ta addini kana ahlus sunna, kai dai iyakakka ka zo garaken 'yan siyasa da ofisoshin 'yan siyasa ka zauna kana jira a ɗauko kuɗi a baka, saboda ɗaya lalaci. To ahlus sunna sun bar aikinsu, shi yasa duk abubuwan addini suka lalace. Su daidai su tashi su yi tsayin daka sai an gane addini. Kuma aƙida kamata ya yi komi zafinta su karantar da mutane ta, komi rashin fahimtar da aka yi mata su yi ta karantarwa har a gane. To in ka ce wagga magana ta yi zafi ba a haɗa mutane, to yaushe za a faɗi kenan? Sai yaushe? Kai mu wallahi magana annabi babu wadda adda zafi gare mu wadda ba mu iya waɗinta. In ko kan kana wacewa in mun faɗi, sai dai kan kai fashe. Babu wata magana ta annabi da ta yi yawa ga mu faɗe da, sai dai in ba magana annabi ba ce. Kai da ka ganin wai in an ka faɗi wata magana ta annabi ba a sa hikima, mu yi a hikima, wace hikima ta kaka nema a sa? To kai tun yoshi kaka wa'azin ka ƙi sa hikimar don a gane, waɗanda suka faɗi ba sa hikimar ba kuma su kake suka ba sa hikima ba, mu yi a hikimar. Saboda haka ahlus sunna ku tashi tsaye, ku yi ma mutane wa'azi, ku tashi tsaye, ku karantar da mutane aƙida, sannan ku rage dogon baƙin kwaɗanciya. Ba ka iya karantar da addini sai ka aji baƙin kwaɗai. Muddin kana da baƙin kwaɗai ko baƙin tsoro, waɗanga guda biyu wallahi muddin kana da su ba ka iya karantar da addini. Matsoraci bai karantar da addini, makwaɗaici bai iya karantar da addini, don kullun dubin ya kai mizaye wanda zai faranta mu wani rai, wanda wani ɗin nan bai iya barkata mai komi illa shaidan ne ka nuna mai yana iya mai wani abu, bai iya mishi wani abu. In wato duk wanda ya buɗa ma kai ne ƙofar roƙo, ya ko buɗa ma kai ne ƙofar talauci. Kana ƙara roƙo, kana ƙara talauci. Talauci, roƙo bai raba ka da talauci, sai dai ya ƙara maka shi.
Don haka Ahlus sunna, ku aji kwaɗayi, ku aji roƙo, ku ainihin aji kasala, ku tashi ku nema ma kanku, sai Allah ya baku. Don Allah bai ce ku zauna haka nan ba a matsayinku na masu wa'azi, a matsayinku na masu karantarwa, a matsayinku na masu lurarwa. Malami kake, limamin addini kake, malami kake mai wa'azi, an tambaye ka mi asana'a kaka ce wa'azi. Ai kamata ya da an ce mi aikin ka ce wa'azi, a tsada maka mari, a ce wa'azi, wa'azi sana'a ta, baka da sana'a sai wa'azi. To annabawan Allah ba wa'azi a sana'a su ba, amma kullun cikin wa'azi suke, amma suna da nasu sana'o'i. Duk wanda ya ce sai wa'azi a sana'a ta, to dan ko wannan ne mayaudari ne. Wa'azi bai cikin sana'o'i. Wa'azi addini ne, ibada ce, ka yi don ka sadu da rahama Allah, ba don ka samu wani abu ba. Kuma Allah ba zai hana maka ba don kana yi ma addinin Allah aiki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah bai hana maka don kana wa addini aiki. Abinda Allah ya kaddaro ka samu sai ka samu, amma bi shari'a, kuma ka riƙi sabubba na shari'a waɗanda shari'a ta yarda da su. Sabubban neman arziki na shari'a suna nan, akwai kasuwanci, akwai noma, akwai kiyo, suna nan, ka yi su. Akwai sana'o'in hannu suna nan, ka yi na halal. Amma ga ka nemi sababi wanda an ka haramta riko, shine sababin sata, shine sababin caca, shine sababin sai da giya, shine sababin sai da sigari, shine sababin sai da gumaka, shine sababin raraka, ka zama ainihin ɗan raraka, ɗan kwaram. Banda wannan sababin, yadda sata take haram, shi ma roƙo haram na. Yadda sata take haram, shi ma roƙo haram. Roƙo mugunyar sana'a ba. Sata ta ɗara shi muni, amma kaɗan ta ɗara shi muni. Don haka a kiyaye, Ahlus sunna a kiyaye, a nemi sana'o'i ne. Kowa ya nemi sana'a, kowa ya nemi aikin da zai yi. In ka nemi sana'a ka, wallahi babu wani ɗan siyasa da ya isa ya maka wulaƙanci. Kowa, ba wani san mai kuɗi da ya isa ya ma wulaƙanci, ba wani ɗan kasuwa da ya isa ya ma wulaƙanci, don kana da sana'a ka riƙe. Yadda Allah ka kawo mishi, kai ma zai kawo maka. Kuma ka sa ma kanka ƙana'a, wadatar zuci. Laisal gina an kasaratul ardi, walakin gina gina nafsi. Ka wadatar da kai da kanka da kaɗan in ka samu, kaga kaɗan ne ɗin na ya ishe ka. Amma muddin kaɗan ba ta isa ka, to ko da yawa ba ta isa ka. Duk wanda kaɗan ba ta isa ba, to da yawa ba ta isa dai. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، إن من مسائل العقيدة مسألة التوسل. فالتوسل يكون بالأحياء لا بالأموات. هناك أحاديث ضعيفة في التوسل يستشهد بها الذين يجيزون التوسل بكل أنواعه.
ويتركون الأحاديث الصحيحة في التوسل بأسماء الله وصفاته، والتوسل بأعمال الإنسان الصالحة، والتوسل بطلب الدعاء من الأحياء الصالحين، أو يتأولونها على غير وجهها، كما يتأولون طلب عمر بن الخطاب من العباس أن يدعو لهم بنزول المطر، ولم يطلب من الرسول صلى الله عليه وسلم بعد وفاته. فقالوا: هذا يدل على جواز الطلب من المفضول مع وجود الفاضل، وهذا خطأ. يقول: لا يستوي الأحياء ولا الأموات. ولو كان طلب الدعاء من الميت جائزا لفعله الصحابة ولو مرة واحدة، ولا سيما مع الرسول صلى الله عليه وسلم الذي هو أفضل الخلق، ولكنهم لم يفعلوا ذلك لأنهم علموا أن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم لا يسمع طلبهم، حتى السلام عليه لا يسمعوه إلا بواسطة الملائكة، لقوله صلى الله عليه وسلم: إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغوني عن أمتي السلام. وعرف الصحابة رضوان الله عليهم أن الرسول لا يستطيع أن يدعو لهم بعد انتقاله إلى الرفيق الأعلى، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. والرسول صلى الله عليه وسلم داخل في هذا الحديث، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: إنك ميت وإنهم ميتون. ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم وغيره من الأنبياء تبقى أجسادهم لا تبلى كغيرهم من الأموات، لقوله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن حياة النبي صلى الله عليه وسلم في قبره حياة برزخية خاصة، يرد إليه روحه حين تبلغه الملائكة السلام. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. مفهوم الحديث أن الرسول لا يسمع السلام عليه ولا يرد عليه إلا بعد رد روحه عليه، وهي خاصة به صلى الله عليه وسلم. وحياته صلى الله عليه وسلم في قبره ليست كحياتنا، ولو كانت كذلك لما ترك الصحابة الصلاة خلفه ولا رجعوا إليه فيما اختلفوا فيه، ولكنهم لم يفعلوا ذلك، بل رجعوا إلى كتاب ربهم وسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم فيما أشكل عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.